Ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun kira wannan taro ne na 'yan jaridu domin mu yi ma al'ummar jihar Katsina da kuma constituency ɗin Katsina, tun daga senatorial har representative levels, matsaya ta Alhaji Dr. Musa Yusuf Gafai a cikin jam'iyyar APC, makomar shi ta siyasa, tare da abubuwan da suka faru, domin a warware zare da abawa. Sanin kowa ne a cikin ƙwaƙwalwar Katsina cewa Musa Gafai ya fito ya yi gwagwarmaya sosai a cikin kakar zaɓe na 2022 da ya gabata kwanan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Kafin tafiyar nan ta nisa, dama Gafai an san shi a ɓangaren kyautatawa da walwalar al'umma. Shine jagoran gidauniyar Gafai Charitable Foundation, shine wanda muka fi sani da liaison officer na Distinguished Senator Rochas Owelle Okorocha. Dalilin wannan ne kiraye-kirayen al'umma suka sa aka dinga kiran cewa ya kamata a fito a nemi takara domin a samu hanyoyin inganta rayuwar al'umma. Ana cikin wannan fafutuka ne muka yanke shawarar takarar kujerar reps a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kowa ya san lokacin da muka yi gangami muka je gidan jam'iyya, mun yi bayani cewa ita wannan takara ba mun fito bata ba ne a mutu ko a rai. An fito takara ne domin inganta rayuwar siyasa, amma duk da haka nan ba zai hana mu ce muna neman adalci ba ga jam'iyya da dukkanin masu ruwa da tsaki. Bayan wannan, mun je mun yi tuntuɓa dukkanin wanda yake jin babba ne shi a cikin jam'iyyar APC ko waɗanda ke jin su suke da jam'iyyar. Babu wanda ba mu je wurin shi ba, babu wanda ba mu nemi alfarmar shi ba, babu kuma wanda ba mu nemi alfarmar cewa muna so a yi mana adalci ba a cikin wannan jam'iyya, aƙalla a bar mu mu yi zaɓe a yi abin da ya faru. Kuma kowa ya ga abin da ya faru bayan cika duk ƙa'idojin da aka yi na jam'iyyar APC tare da cikin dukkanin al'amuran da ya cancanta, tun daga uwar jam'iyya Abuja har ya zuwa matakin ƙasa, tun daga neman alfarma a mazaɓu har ya zuwa uwayen jam'iyya, har ga su masu ruwa da tsaki, wato EXCO. Amma a ƙarshe sai ga abubuwa na rashin adalci, na rashin daidaito na siyasa sun faru, kuma abubuwan nan suka zo ba su ɗauki matsaya ba kwata-kwata a siyasance. Tun da fari ina so kowa ya sani, ranar zaɓe an fidda mu cewa za a je a yi zaɓe a Local Government Service Commission. A matsayinmu na 'yan takara mun tafi wurin nan tare da mutane, amma kwata-kwata babu delegate, babu alamar su. Ba a yi kuma communicating da mu ba ko sau ɗaya cewa an canza wannan venue. Har lokaci ya nisa, ranar Friday ne aka taso masallaci, lokacin muka yi recognizing cewa an canza venue, ko muka bi wannan venue din zuwa stadium. Bayan stadium an je an aiwatar da abin da ya faru, kowa ya ga yadda sakamakon zaɓe ya ankara. Kuma a lokacin jami'an tsaron duka da hukumar zaɓe da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan hudda, babu wanda ba mu gaya wa ba cewa ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ke sawa a tsaye da zaɓe ko a kawo sakamako shine ɓoye delegate. Ɗayan mu ya ɓoye delegate, ba su saurara ba. So duka wannan abin bai ba da mamaki ba, saboda mu mun bi tsarin jam'iyyar nan, mun ji jam'iyyar nan har matakin national, mun ga duk abubuwan da ya faru. Jam'iyyar APC jam'iyya ce mara tsari, jam'iyya ce da babu inda za ka ma iya zuwa ka kai kuka. Kowa ya san da an hidda tribunal na sauraron kararrakin wannan zaɓe, amma babu ɗan takarar da zai iya ce maka ga inda wannan tsarin yake da wannan da sauransu. So ɗaya daga cikin dalilai kenan na cewa ita wannan jam'iyyar ta gaza daidaitar da 'ya'yanta a bisa tsari na adalci. So da wannan dalilin ne da sauran al'amuran da ya shafi rayuwar al'umma, wani abin sai ya faru ne sannan Allah zai haska maka gane wani abu. Ita jam'iyyar APC mun zauna a mataki na nan gida, mun yi nazari, mun duba, mun ga cewa jam'iyya ce wadda na farko ta gaza a ɓangare biyu. Farkon ɓangare shine ɓangaren aiwatar da siyasa, sannan ɓangare na biyu shine ɓangaren aiwatar da mulki. In ka ce za ka ci gaba da goyon bayan wannan jam'iyyar, to za ka ci gaba da goyon bayan abubuwan da ke azabtar da al'umma ne. To sakamakon wannan mun zauna mun yanke shawara cewa mun haƙura, mun fita daga jam'iyyar APC officially, kuma mun rubuta wa matakin jam'iyya kamar yadda shi jagoran tafiyar gidan nan Dr. Musa Yusuf Gafai ya gabatar da takarda, ga ta nan wadda aka rubuta zuwa ga shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Wakilin Yamma ta biyu, wadda kowa ya ganta a nan. A takaicen takaitawa, abin da wannan takarda ke magana shine Shi ni Dr. Honorable Musa Gafai na yanke shawarar fita daga wannan jam'iyya ƙashin kaina, sannan kuma na yanke ne saboda rashin adalci da ya wakana ƙiru-ƙuru, kowa ya gani a sakamakon zaɓen da ya fita lokacin da aka yi primary election na takarar da ne ta Federal House of Constituency, Federal House of Assembly na National Assembly. Kuma na biyu shine ita wannan jam'iyya ta gaza wurin kawo ma al'umma abubuwan da rayukansu za su ji daɗi da walwala da jin daɗin al'umma. Da wannan ne nake ganin ya saba mu ni tsari na na siyasa, wanda na shiga siyasa ne domin in kawo al'umma sauƙi a rayuwarsu. Sakamakon wannan na fita daga jam'iyyar APC officially, na canza jam'iyya, kuma ina yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC fatan alheri tare da godiya da irin damammakin da suka bani. Wannan shine bayani na farko na cewa an fita daga jam'iyyar APC. Da aka fita daga jam'iyyar APC, sai maganar makoma. Alhaji Dr. Musa Yusuf Gafai, matsayin shi na tsohon ɗan takara na Federal House of Representatives, ya yanke shawara tare da dukkanin ɗimbin magoya baya ne, bayan yin tuntuɓa, consultation, gani ɗaya bayan ɗaya, gani group group da neman shawarwari, an yanke shawarar fita daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP mai alamar lema. An yanke shawarar shiga jam'iyyar PDP ne saboda an riga an taɓa ganin ita abubuwan da ta yi, an ga kuma bambancin su kuru-kuru tsakanin jam'iyyar APC. Tsarin su ba iri ɗaya ba ne ba. Tsararkan biyu, da tsarin mulki da tsarin siyasa, duka al'amuran sun sha biyu bamban. Na farko, in muka kalli jam'iyyar PDP, muna iya shaida cewa mun ga saitin mulki guda biyu. Mun ga na marigayi, Allah ka ji ƙare, Alhaji Umar Musa Yar'adua, Matawallen Katsina. Mun ga yadda ya tafiyar da gwamnatin jihar Katsina daga shekara ta 1999 zuwa ta 2007. Mun ga yadda aka canza jihar Katsina. Sannan mun ga kuma wanda ya gaje shi, Barista Dr. Ibrahim Shehu Shema, shi ma yadda ya tafiyar da gwamnati daga shekara ta 2007 zuwa ta 2025. Mun ga irin sauye-sauyen da aka kawo a siyasance da kuma a mulkance. Sannan kuma mun ɗanɗana abubuwan da suka faru a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC daga 2015 zuwa yau. Wayannan abubuwan sun gwada akwai bambanci ƙuru-ƙuru tsakanin wayannan jam'iyyu. Don haka dukkanin wanda ke son rayuwar al'umma ta ci gaba, tunda ana bi ne bisa tsarin demokaradiyya. Tsarin demokaradiyya ana yin shi ne domin rayuwar al'umma. Shi yasa aka ba shi fassarar cewa mulki ne na al'umma, su zaɓo shugabanni daga cikinsu domin su mulke su, don su suka san ciwon juna. To wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC ba al'umma take wakilta ba, saboda su wayanda ke jagorancin nan cikinsu muka zauna, cikinsu muke, a rayuwarsu duka babu abin da ya canza. Amma rayuwar al'umma gaba ɗaya tana cikin damuwa, tun daga ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, tun daga ɓangaren tsaro, ɓangaren walwala, aikin gwamnati, kai babu ɓangaren da zaka taɓo a ce ana jin daɗi, sai dai a ce ana managing. To goyon baya tare da ci gaba da tsayawa cikin wannan jam'iyya kamar alama ce ta cewa mutum ya yarda a ci gaba zama cikin wannan halin. So dole ne a yi kira ga al'umma tare da masana, masanan nan ɓangarori duka, masu ilimi ne na boko zamani kenan, malamai na addini, 'yan ƙungiyoyin ɗalibai, al'umma, shugabanni, masu arzuka da dukkanin wani group da ake cewa elite, cewa a fito a waya ma kai mutane da al'umma cewa shugabanci na da tasiri sosai ga rayuwar al'umma. Ya kamata a dage, dukkanin wanda yake da kyakkyawan fatan al'umma ta ci gaba ya fito ya yaƙi wannan tsarin, ba yaƙi na tashin hankali ba, yaƙi na siyasa, domin a ga an kawo canji a zaɓe mai zuwa na 2023 idan Allah ya sa muna da yawancin rai.